Idan 'yan ai dama an ce mu ta yi sai an ce mu haukace, to ai dama kai mahaukaci ne. Kai nan take Ansar suka ce ku saurara ku ji, abin da ya taba muhajirun ya taba mu gaba ɗaya. Wannan yunkuri ya samu feluwa, sai suka sake kawo yunkuri na biyu. Akwai wani ana ce masa Abu Amir Ar-Rahib, mutumin Madina ne, ƙarshe ya koma Makka, ya je haɗe da Ƙuraishawa, ya ce musu ba matsala, bari in fita fagen daga, in mutanen Madina suka gani za su goyi bayana. Sai ya fita ya ce ya ku mutanen Madina, kun gane ni ne wane? To ina tare da su Abu Sufyan, kuma ku zo ku ba da haɗin kai. Wani sahabi ya ce ya kamata wani a ɗan hare shi da kibiya ko zai gane a ina yake. Bai san sanda ya danno da gudu ya dawo cikin taro ba, ya ce Madina ta ɓaci bayan barowata. To yanzu me ya saura? Abin da ya saura kawai a kara. Nan take shugaban 'yan kabilar Banu Abdiddar cikin mutanen Makka, wanda shi ke riƙe da tutar Qurayshawa gaba ɗayanta, ana ce masa Talha ibnu Abi Talha. Talha ibnu Abi Talha nan take fito, wani kafiri ne jarumi, shi kadai sai ya faɗa da kamar mutum 10. Ya hawo kan raƙumi ya fito ya tsaya a fagen daga, yana kirari, yana yaku musulmai, wa zai iya fitowa a kara? Halimin mubaris, akwai wanda zai iya fitowa a single combat? Shi bai san annabi ya riga ya gama yi wa sahabbai training ba, an gama musu lecture. A ranar annabi sai da ya ciro wani takobi ya ce man ya akuzu haza saif bi haqqihi, wa zai karɓi wannan takobi? Sahabbai aka taso, annabi ya ce amma da haƙƙinsa. Kowa sai ya tsaya ya san akwai magana. Abu Dujana ya ce wa ma haqquhu ya Rasulallah, menene haƙƙin wannan takobi ya Rasulallah? Annabi ya ce kai ta jihadi da wannan takobi har ya karye, ba za ka gudu ba. Ya ce na amince zan karɓa. Abu Dujana ya karɓa, ya rinka tafiya yana takawa ɗaiɗai, yana takama a fagen daga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hazihi lamishiya yubghiduha Allahu illa fi misli hadha al-mawtin. Annabi ya ce irin wannan tafiya ta takama tafiya ce da Allah ke fushi da ita, amma a fagen daga Allah yana so ya ga kana takama dan kai ba matsoraci ba ne. Matsoraci ya isa ya takama a fagen daga? A sai dai ya takama a gaban matar shi, amma ba fagen daga ba. Wannan kafiri ya fito yana kirari, ga ya shirgege akan raƙumi, ga takobi a hannun shi. Kai nan take sai ga Zubairu ibnu Awwam ya fito. Zubairu ibnu Awwam daga shi sai takobin shi, da kafa yana takowa. In ka kalle shi ka kalli kafirin sai ya gan shi ɗan ƙarami, ga kafiri jibgege akan raƙumi. Wannan kafiri yana ganin shi ya ce kai za mu fara aikawa barzahu. Ya zaburo raƙumi ya tinkaro wato ainihin wato Zubairu ibnu Awwam. Zubairu ibnu Awwam ya yi kamar ya tsuguna, ya yi takin balance a wannan lokaci. Kamin ya iso shi ma sai ya danno da gudu. Wannan na gudu da takobi kan abun hawa, shi kuma wannan yana gudu a ƙasa. Daidai sanda za su haɗu, Zubairu ibn Awwam da ya daka tsalle ya yi sufa, kafiri na kan raƙumi, kamin ya ankara ya rungumo shi sun wa ƙuliƙulin rakiya gaba ɗaya. Kamin sahabbai su gane abin da ke faruwa, har ya zara wuka ya datsa kan wannan kafiri, ya ɗaga kan yana girgizawa a fagen daga, sahabbai suna kabbara a wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Zubairu ibn Awwam ya ce Allahu akbar. Ya ce li kulli nabiyyin hawariyun wa hawariyyi Zubairu ibn Awwam. Annabi ya ce kowane annabi yana da 'yan turnuku, yana da 'yan kunar bakin wake, 'yan fitar bardan guza, yana da 'yan sai baba ta gani. Kai ya ce to ni kuma ɗan turnuku na ya ce shine Zubairu ibn Awwam. To yanzu wanda ke riƙe da tutar kafirai an yi me?
An kare da shi.
An sare kanshi. Wannan abu ya fusata kafirai, kafirai suka wo ɗauki a nan take yaƙi ya mutse. Dama abin da ake so tutar ku ta isa ƙasa, da tuta ta je ƙasa an san an ci ku a yaƙi. Tuta tana faɗuwa nan take ƙanin Dalha ibnu Abi Talha Wanda ake cewa Usman ibn Abi Talha sai ya ɗauki tuta. Yana ɗaukan tuta, kamin ya ankara, Hamza ibn Abdul Muttalib, sayyidu shuhada, ashe Hamza har ya iso. Kamin ya ankara ya sa takobi ya sare kan wannan matsiyaci, sai ga kan yana mulmula a cikin yashi. Tuta tana ainihin wato faɗuwa ƙasa, kamin a ankara, ƙanin wannan wanda ake cewa Abu Sa'id ibnu Abi Talha, shi ma ɗan ƙabilar Banu Abdiddar ne, shi ma ya sungumi tuta ya ɗaga. Yana ɗaga tuta a daidai wannan lokaci, Sa'adu ibnu Abi Waqasin, ƙwararren maharbin kibiya ne, Annabi da kansa ya masa addu'a, ya ce: "Allahumma saddid ramyatahu wa ajib da'awatahu." Ya Allah, in Sa'adu ibnu Abi Waqas ya harbi da kibiya, kar ka bari ya missing, kar ka bari ya kuskure. Sannan in ya roƙe ka, ya Allah, ka ansa mashi. Yana ɗaga tuta sama, ashe Sa'adu ibnu Abi Waqas ya ɗana kibiya, ya ja, ya yi "On your marks, ready." Yana sake wannan kibiya ta samu wannan kafiri a gindin kunne, harshensa sai da ya zazzago. Nan take matsiyaci ya wuce barzahu. Yanzu manyan gidan Banu Abdiddar sun ƙare. To ya za a yi? Nan take sai ga ɗan shi wanda aka fara kashewa, wanda ake cewa Musafi Ibnu Dalha Ibnu Abi Talha, sai ya kunar bakin wake, sai ya ɗauki tuta, sai ya ainihin wato ɗaga tuta sama. Yana ɗaga tuta sama, akwai wani matashin sahabi da ake cewa Asim Ibnu Thabit. Nan take ya ɗana kibiya, ya harbo, ta wuce da wannan matsiyaci, tuta ta koma ƙasa. Tuta tana isa ƙasa, ƙanin wannan shi ma sai ya taso, wanda ake cewa Kilab Ibnu Talha Ibnu Abi Talha, shi ma sai ya zo ya sungumi tuta. Yana sungumar tuta, ashe Zubairu Ibnu Awwam ya sake isowa. Yadda ya aika da baban nasu barzahu, shi ma ya aika shi. Tuta tana isa ƙasa, ƙanin wannan Julas Ibnu Talha Ibnu Abi Talha sai ya sake sungumar tuta. Yana ɗaga ta sama, ashe Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin shi kuma ya iso. Kamin kiftawa da bismillah ya murkushe matsiyaci, tuta ta koma ƙasa. Kai, yanzu 'ya'yan wannan gidan sun kare gaba ɗaya. Nan take wani gida suka fara ɗaukan tuta, manya-manyan gidan guda uku aka kai su barzahu, tuta ta sake komawa ƙasa. Akwai yaron gidansu, shine na 10, bawa ne, ya ɗauki tuta, yana ɗagawa aka sare hannunsa na dama, tutar ta faɗi. Ya sungumo da hannun hagu, aka sare hannun hagu, tutar ta faɗi. Ya ƙwaƙumo tutar, da aka zo aka tsaga shi, sai da aka ɓara kafaɗarsa biyu ta zube ƙasa. Tuta ta sake komawa ƙasa. Yanzu Bani Abduddar masu riƙe tuta sun ƙare, sai a ga wanda zai ɗaga tuta sama. Kafirai suna leƙawa babu tuta, suka ce jama'a ta ɓaci, kafa mai na ci ban baki ba. Sai suka fara shafawa da gudu a wannan lokaci. Suna gudu, sahabbai sai aka fara bi, ana bi, ana mai, ana bugewa, ana bi, ana bugewa. Wayancan da suke kan dutse sai suka ga ana bi ana buge kafirai, ana ɗiban ganima, sai suka ce kai, zama mai muke ana yaƙi ya ƙare, mu sauka mu je a yi da mu. Shugaban asu Abdullahi bin Jubair ya ce a Annabi ya ba mu umarni kar mu yadda mu sauko. Hatsarin saba umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarnin Annabi ba kaman umarnin babanka ba ne. Umarnin Annabi ba kaman umarnin ciyaman ɗinku na local government ba ne. Umarnin Annabi ba kaman umarnin gwamna ko shugaban ƙasa ba ne. Ba kaman umarnin dagaci ko hakimi ko sarki ba ne. Umarnin Annabi ya fi ƙarfi fiye da umarnin kowa a duniya. Idan Annabi ya ba da umarni aka saba, a saurari bala'i. Ya ce Annabi ya ce kar mu sauko. Suka ce to Annabi ya san yaƙin zai kare da wuri. Ya yaƙi ya ƙare ana ta ɗiban ganima, ka ce mai ta zama a nan. Kun san me yake faruwa? Khalid ibn Walid sau uku yana ɗebo tawagar dawakai ya zagayo ta baya. Da yake ƙwararren mayaƙi ne, ya gane hanyar da za a iya ci nasarar guda ɗaya ce. Annabi ya riga ya ƙware su, ya zagaya ta bayan su, ya jingina da dutse, ba a iya fito masa ta baya. Sai in an zagaya ta baya an bullo musu, nan ne za a iya cin nasara kan musulmai. Sai ya zagayo, da ya zagayo sai a fara masa ruwan kibiya, sai ya applying automatic brake, sai ya U-turn ya koma. Can an jima ya ɗauka sun sauko, ya sawun shi uku. Kamin ya zo na uku, wayannan mahaya sun ƙi karɓar sauraren shugabansu. Suka ce kai, mu wanda zai zauna ya ta zama, mu ma bari mu je mu a kwashi ganima tare da mu. Kawai sai suka fara kabbara, suka gangaro da kan dutse. Mutum biyar kawai aka bari.
Khalid ya zagayo, da ya duba mutum 50 sun koma mutum biyar, sai ya ce mu hau sama. Ana tinkara suna harbi, kamin a haka an harbe ɗaya a cikinsu. Suna harbi ana harbin su, kamin a haka an harbe na biyu. Wayannan guda biyar da shugabansu gaba ɗaya aka kashe su. Khalid ibn Walid ya ɗebo dawakai. Kafirai suna gudu ana bin su ana sara. Sai ga tauga Khalid ita kuma ta bullo ta bayan musulmai. Sai suka fara saran musulmai ta baya. Musulmai sai suka ji an fara saran su ta baya, sai suka juyo. Kafirai da ana bin su sai suka ji an daina bin su, sai suka waiwayo. Sai suka gashe ga sojojin su can ƙarƙashin Khalid ibn Walid sun bullo ta baya, su ma sai suka juyo, sai aka sa musulmi tsakiya a wannan lokaci. Me ya jawo? Saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunahum bi'izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Ga nasara kun gani ruwa ruwa, amma kun jangwalo, kun sha tafi ƙarfin cikin ku don kun saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin ka ankara an fara kashe sahabbai a daidai wannan lokaci. Kan ka ankara an tarwatsa su. Annabin shi kadai an bashi da mutum 10 ne kawai kewaye da shi. Uku a ciki muhajirun ne, bakwai a ciki matasa ne ansar. Kafirai suka hango ga inda annabi yake ba jama'a, buƙatar su su kashe annabi a gama. Ƙarshe suka rinka kai hari ba ƙaƙƙautawa inda annabi yake. Sun tinkaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne zai iya juya mana da wannan kafirai ya taka musu burki? Na masa alkawari in kiyama ta tsaya zan kama hannunsa mu shiga aljanna. Annabi na faɗin wannan magana, wani matashi ba ansare ya fita da gudu da takobinsa, ya je shi kadai sai da ya takawa gungun rundunar kafirai da suka tunkaro burki. Ana sare ni in sare ka, ba su tsallako wurin ba sai da suka kashe shi. Annabi ya sake cewa wa zai dakatar mana da su? Na mara alkawarin aljanna a lahira. Wani matashi ba an sare ya ƙara tasowa. Wayannan matasa an sarawa guda bakwai duk a wurin suka shahada. Sauran sahabbai da ke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauki nauyin ba annabi kariya. Abu Dujana da ya ga ana wa annabi ruwan kibau sai ya lulluɓa bayansa akan annabi. Duk kibe da aka harbo sai ta dirka akan bayan shi. Ko ina jini ne ke zuba, kibau na dirka kan bayan shi. Ya yadda ya mutu bai yadda annabi wani abu ya same shi ba. Kamin ka ankara bayansa gaba ɗaya ba inda zaka ɗora tafin hannu, ko ina kibiya ce a cike. Abu Talha, kai Dalha ibn Ubaidillah, a wurin turnuku yayi turnuku, abubuwa sun rikice. A wurin aka kawo annabi sara ya sa hannu ya kare. A nan ne aka shaftare hannun nashi har ya bar duniya, hannun nasa a shanye, an ɗebe rabi a fagen daga, haka ya rayu. Kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa a wannan wuri wato ya wahala. Akwai wani kafiri, ƙanin Sa'adu ibnu Abi Waqas ne, amma bai musulunta ba. Ya ɗauki dutse, shi kuma gwanin jifa da dutse ne, ya haro manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dutse, ya samu annabi a wannan kumatun, sai da ya karya wa annabi haƙora, ya fasa leɓen bakin annabi, jini ne yake zuba a wannan lokaci. Hatib ibnu Abi Balta'a ya hango wannan kafiri, ya bi shi da gudu sai da ya sare kanshi. Aka sake wa annabi wata jifa, aka same shi a kwalkwali, ƙusoshin kwalkwalinsa hular ƙarfe suka nitse a kansa. Sahabin da ya zo zai cire kusar, ba yadda zai iya cire ta sai ya sa haƙori. Ya sa haƙori ya kama, ya jijjiga, ya zaro kusar, amma haƙorinsa sun balle a wurin, ya bar haƙoransa. Ya sake sa ɗaya gefen bakinsa, jini na zuba, ya ƙara kama ɗaya kusar, ita ma ya samu ɓantarota, amma ya bar haƙoransa na wannan gefen su ma a ƙasa, jini yana malala a wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fasa masa goshi, ya faɗa rami, da ƙyar aka ciro shi. Mus'ab ibn Umair ya yi kama da annabi, kafirai sun ɗauka annabi ne, suka zagaye shi yana riƙe da tuta, suna daddatsa shi, suna saran shi. A sare wannan hannun ya riƙe tutar da wannan hannun, a datse ya sa wannan dungulmi ya ƙaƙube, sai da suka kashe shi a daidai wannan lokaci. Kai Ummu Ammara, ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
As-sahabiya jalila mace ce, ta zo da mijinta da 'ya'yanta guda biyu a fagen daga, aikinta jinya mara lafiya. To yanzu yaƙi ya yi zafi.
An watse, an tarwatse, ga Annabi ana nema a kashe shi. Ta ce ba ta jinya mara lafiya ake ba. Ta ɗauko gyalanta, ta ɗaure jallabiyarta, ta ɗauki takobi ta riƙe, ta tsaya ta ja layi. Duk kafirin da ya zo zai tsallaka wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Ammara sai da ta kauda shi a wannan lokaci.
Allah.
Masu zuwa da kafa, duk wanda ya zo ta sare kanshi. Ƙarshe masu dawakai suka fara zuwa. Akwai wani kafiri, wani gingime mai kafiri da ake cewa Ibnu Qam'a. Wani kafiri ne shi kadai sai ya fada da mutum 20 a wannan lokaci. Yana kan doki. Sun fara tinkarowa. Annabi ya ga harin da ake kaiwa Ummu Ammara. Ga sahabbai an tarwatse, abubuwa sun yi zafi. Wani sahabi da garkuwa a hannunsa yana gudu. Annabi ya hango shi ya ce, ya kai mai gudu, ba mu hana ka gudu ba domin abin ya yi zafi, amma garkuwa ka taimaka wa Ummu Ammara. Yawai ya ce, Ummu Ammara, ta ce na'am, ya ce riƙe.
Allahu akbar.
Ummu Ammara ta ce, to yanzu ga ni riƙe da takobi, ga kuma baka a wato baka a hannuna, wato garkuwa a hannuna. Ta ce duk wanda ya tinkaro, ta ce sai na kare. Ibnu Qama ya taho a wannan lokaci, domin Ibnu Qama sau biyu yana isa wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwansa na farko ya sari Annabi a kafada, saboda bala'in ƙarfin shi, riga ta ƙarfe guda biyu Annabi ya saka, shi yasa bai samu damar huda jikin Annabi ba. Amma saran da yawa Annabi, duk da ba a huda jikin ba, bayan an gama yaƙin sai da Annabi ya wata ɗaya na jinya. Wannan kafiri ya sake wo yuto ne ya sake dawowa. Yana dawowa, Ummu Ammara ta ga harin da ya kai wa Annabi na farko, ta ce wallahi ba zai isa inda Annabi yake ba. Ta ja layi ta tsaya tana jiran isowar shi. Da ya iso ya daga takobi zai sare ta, Annabi sai da ya sadda kansa ƙasa. Da ya kawo sara, Ummu Ammara ta ce sai na duka. Ya sari baka, bakar an yi ta da garkuwa, an yi garkuwar da fatar dorina, amma sai da ya huda ta. Amma takobin bai isa kan Ummu Ammara ba. Me yake faruwa? Yana ɗagawa, yana juyawa, ta ce kamin ya woyu ton, ta ce ni kuma na zabura na miƙe walfauru da gaggautawa da na kwakushi kafafun dokinsa da takobi. Ta ce matsiyaci sai gashi yana a dungure sallan mage a wannan lokaci. Ta ce wani kafiri ya iso, ta ce shi ma na kwakushe shi da takobi ya faɗi ƙasa. Kamin ya tashi shi kan na fara saran shi. Sai na ji Annabi yana kabbara, yana ya kai ɗan Ummu Ammara, je ka taimaka wa mahaifiyarka. A wannan lokaci ta ce ɗana ya zo ya taya ni muka ƙarasa murƙushe wannan kafiri. Ta ce a lokacin muka ce ya Rasulallah, inda kake tsayen nan akwai hatsarin gaske. Kashe Mus'abu ibn Umair ya yi kama da Annabi, kafirai sun ɗauka Annabi suka kashe. Nan take aka fara ihu ana qutila Muhammad, qutila Muhammad, qutila Muhammad, an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu. To sauran masu raunin imani suka ce to an kashe Muhammadu, ai yaƙi ya ƙare, yanzu sai mu nemo Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya mana sulhu da Abu Sufyan. Sauran sahabbai masu zafi zafi suka ce Annabi ya mutu kuma to ina amfanin rayuwa bayan mutuwar Annabi? Suka ce kai ku zo qatilu wa mutu ala ma mata alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ku zo a yi jihadi mu mutu akan Annabi, abin da Annabi ya mutu akan shi. An kashe sahabbai da yawa a wannan lokaci, an jikkata sahabbai da yawa, wasu an daddatsa su, wasu an sare hannu, wasu an musu munanan raunuka. Za ka samu mutum guda ɗaya an masa rauni kamar guda 40 da takobi a jikin shi, bai karasa mutuwa ba. Nan take Annabi ya ɗebo sauran sahabban da ke kusa da shi da su Ɗalha, ana ba shi kariya. Haka aka zo aka fasa har ya samu isa inda ɗan wani gungun sahabbai suke. Sai suka ga Annabi, suka fara kabbara ga Annabi. Annabi ya ce ku shiru. Da haka ya samu tattara sauran rundunar da ya samu tattarawa, ya kwashe su ya je haukan dutse da su. Bayan ya haukan dutse, kafirai suka biyo su zo su hau dutse, hawa dutse ya gagara. Nan take Abu Sufyan ya kwala kira, ya ce hal fikum Muhammad? Shiru. Hal fikum Ibnu Abi Quhafa? Shiru. Hal fikum Ibnu al-Khattab? Shiru. Hal fikum Ibnu Affan? Shiru. Sai ya ji daɗi, ya ce an mun riga mun kashe su gaba ɗaya, an huta. Sai na Umar ya ce na gagara daurewa, muna kan dutse tare da Annabi. Na ce ƙarya kake kafirin Allah, Annabi na nan garau, Abubakar garau, ni garau. Kun san kullum maƙiyin musulunci yaushe mai yi wa musulunci hidima zai mutu. Ke yasa zaka ji kullum ana jana'izar malaman sunna kuma su zo su hau kan mimbari. Kullum da an tashi a ce ina To kai in ban da rashin hankalinka, dan mun mutu, to wace matsalar ka aka warware? Kana nan dan biɗa, zaka tafi jahannama. Me wani sauƙi aka samu? Mutuwar mu mai ta rage? Kai wani sauƙi ka samu? Ba mu ne matsalar ka ba, biɗar ka ce matsalar ka. Ko mun mutu, in baka tuba ba a daina magana akan ta. Ko za a daina? Ba a dainawa. Yau duk mu da su dokta da duk manyan malaman sunan nan, su mai idigami, duk su mutu a yi ikifa'i da su a cikin ƙasa. Wa'azi za a daina? Isar da saƙo za a daina? Murƙushe bidiya za a daina? Kun ga wayannan yaran marasa hulan nan? Kun gan su nan? To in ba ku sani ba, wayannan matasa matasan da kuke gani, alfitinatu hahuna. Ran da wayannan matasan da kuke gani suka iso bakin makirfon, biɗa da shirka a Najeriya, I am very sorry, I am very sorry. Abu Sufyan a wannan lokacin sai ya magana da ƙarfi, ya ce Hubbal ya ɗaukaka, Hubbal ya ɗaukaka. Sai na Umar, annabi ya ce ba shi ansa. Sai na Umar ya ɗaga murya ya ce Allahu a'ala wa ajal, Allah shi ya fi girma, shi ya fi ɗaukaka. Abu Sufyan ya ce lana Uzza wa la Uzza lakum, mu kafirai muna da gunki Uzza, ku musulmi ba ku da Uzza. Annabi ya ce sai na Umar ba su ansa. Shi kuma ya ce Allahu maulana wa la maula lakum. Kai, Abu Sufyan ya ce to da ana 1-0, kun samu nasara a kanmu a yaƙin Badar. Ya ce yau mun rama, da 1-0 yanzu an koma 1-1. Sai na Umar ya kalle shi ya ce laisu sawa, qatalana fil janna wa qatalakum fin nar. Ya ce ba a yi daidai ba har yanzu, mu wayanda aka kashe mana suna aljanna, ku kuma naku suna jahannama. Wai me nake so in nuna mana? Duk azabar da musulmai suka sha, me ya jawo ta? Sabawa wa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To me laifin mu yan izala da muka ce ai wa annabi biyayya? Me laifin mu? Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunahum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Me ya jawo? Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Allah ya ce a cikin ku an samu masu nufin duniya, a cikin ku an samu masu nufin lahira. Ya ku Ahlus sunna, kada ku yadda ku rinka canja addinin ku da duniya. Addini ana yi da lahira ne. Addini ana yi dan me? Dan lahira ake yin addini. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Allah ya ce nasarar da ya baku da sai ya janye ta, ya juyar da ku daga gare su. Da ku ke kora su, yanzu kuma ku ake kora. Allah ya ce yayi haka domin ya jarraba ku. Amma da yake sahabbai yan gata ne, sai Allah ya ce walaqad afa ankum, haƙiƙa Allah ya gafarta muku ya ku sahabbai. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah ma'abucin falala ne ga masu imani. Allahumma ghafir lana warhamna, Allahumma ja'alna minal mu'minina sadiqin. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم، لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai wa jikokin shehu?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ba a tashi ba, ba a tashi ba. Don Allah jama'a su ba kuka ce sai da sahe ba. Kuka ce sai sahe. A don Allah a dakata, Allah ya saka ma Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe da alkhairi. Yanzu malami na gaba shine Dr. Mansur Ibrahim. A Alarama Uzairu Aliyu Bello, tafaddal. Alarama Aliyu Uzairu Bello, Dr. Mansur Ibrahim shine malami na gaba, insha Allahu. Ku kuka ce sai da safe, ko ba haka ba?
Don haka gada a manta kuma gobe da sahe malam na nan zai yi kwanaki da mu. Gobe insha Allahu muna garin Binji. Kafin zuwa Binji da sahe za a yi ma mata wa'azi a masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke na Anguwar Rogo. Iyalai su kai matansu don sauraren wa'azi kuma wanda za a yi gobe da sahe. Dr. Mansur Ibrahim Sakkwato shine zai hawo mimbari yanzu. Alarama Uzairu Ibrahim, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ba abin da zan ce ya ku ‘yan uwa musulmi bayan gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, illa in ce Allah ya ƙara tabbatar da imani a zukatanmu.
Amin.
Allah ya ƙara shigar da son manzon Allah da sahabbansa a cikin zukatanmu.
Amin.
Allah ya ba mu ikon aiki da wannan abin da muka koya na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cikakkiyar biyayya a gare shi. Maganar da malam ya fara da ita cewa sunna ta kan kama a Sokoto, to babu shakka wannan lamari ya tabbata, kuma wannan lamari yana cikin ci gaba, kuma wannan lamari har abada ba zai ja da baya ba insha Allah. Mu ahlus sunna babban jarin mu shine karantar da mutane. Ba mu fitina, ba mu tashin hankali, ba mu hayaniya, ba mu tsokana, amma ba mu tsoro. Saboda haka zaka iske kowane saƙo, kowane lungu mun yi majalisi na karantar da Bulugul Marami ko Riyadu Salihina ko Ihya'us Sunna ko Sahihul Bukhari ko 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 ko. Me muke so? Mutane su gane addinin musulunci. To kuma alhamdulillahi mutane suna ganewa. In ka duba mun yi ma Sokoto zobe ta ko'ina, da tsakiya da gefen dama da hagu da gabas da yamma, ko'ina ka je sai ƙara makarantun islamiyya na ahlus sunna ake yi. Shekaran jiya ranar Talata, wata baiwar Allah da safe ta sa a buga min waya, gafarta malam, ina son ganin ka. Na ce lafiya, don Allah ka zo. Tana da wani kataferin gidan sama, ta ce wannan na ba da shi saboda Allah. Kun san inda gidan yake? Ina masallacinmu na suna da Ƙaraye? Ba ku ga wani bene gidan sama nan daidai da shi ba? A inuwarsa ake saurarin karatu. Wannan gidan saman ya koma mallakan ahlus sunna. To kun ga mu ba hayaniya muke yi ba, abin da muke buƙata mutane su gane, kuma alhamdulillah suna ganewa. Saboda ka kira na ga ahlus sunna, mu kankame duk inda malamai suke, mu je mu gurfana mu yi karatu, mu sha daga maɓuɓɓuga kyakkyawa.
Wannan ita ce karantarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan shine jarin da Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya bar muna. Ku rabu da 'yan hayaniya.
Insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan taro namu, Allah ka yi mishi albarka. Ya Allah, waɗannan malamai da na gabatar da nasihohi da kuma alarammomi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka saka ma malam da alkhairi. Allah ka bashi lahiya, Allah ka ƙara bashi ƙarfin gwiwa da sauran malamanmu na sunna baki ɗaya. Ya Allah, duk inda malaman sunna suke duniya ga Allah ka taimake su. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka rosa shirka da mushrikai. Allah ya kange makiya addinin musulunci. Allah ka taimaka ma ahlus sunna, ka haɗa kansu, ka ba su ƙarfin gwiwa raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, dukkan haɗura waɗanda mun ka sani da waɗanda ba sani ba, Allah ka kare mu. Alkhairi wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka aza mu akan shi. Allah ka wa rayuwar mu albarka. Allah ka wa zuriyar mu albarka. Allah ka zannar da mu lahiya a garuruwan mu da ƙasan mu da kuma duniyar musulmi baki ɗaya. Allah, akwai makiya addininka masu shishigi ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Turawa da ƙasashen yamma. Ya Allah, ka karya su. Allah ka karya su. Allah ka ɗauka tutan musulunci duniya baki ɗaya. A bi hurmati alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gaye ga wani katon falo, ga Chinese carpet, ga leather chairs, ga terrazzo, ga marbles, ga split air conditioners, ga wata matakala ta sha tile, tana hawa kwas-kwas, shi ko yana biyowa baya, tana takawa yana kirgawa 60, 70, 150. Kawai sai ta kai shi wani makeken falo a sama, a bashi kujera ya zauna, yana daga kai yana kallon POP, bai san zai ga tsiya ba da dadewa ba. Ta ce bari in sauka ƙasa in hauro mana da drinks. Ya ce to shikenan. Sai ta dan kunna masa wani cassette a abin nan a DVD, yana dan kallo wani dan cool music, yana girgiza kai, yana ganin fa yau shi ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Sun samu matsala.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Me sakamakon su?
أولئك لهم نصيب مما كسبوا. والله سريع
الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية. العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Binji kuma sarkin yaƙin daular Usmaniya, a kuma cikin wannan gari na Binji, Binji Local Government, a kuma cikin wannan jiha ta Sokoto, wato cibiyar sunna a Afirka baki ɗaya. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. A rayuwata ina ji yau shine karo na biyu da na shigo garin Binji. Ziyara da muka saba kaiwa ƙananan hukumomi a watan Ramadan, na san na taɓa shigowa wannan gari. Yau kuma a jadawalin wa'azuzzuka na goron sallah a cikin wannan wata mai albarka na Shawwal, kuma Allah ya sake dawo da ni cikin wannan gari na Binji. Kuma na ga abin da ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Muna ƙoƙarin fitowa daga masauki, sai ake faɗa mana ai shi mai martaba sarki tuni wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne ya fito sauraron wa'azi. Mai martaba, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Kuma shi marigayi tsohon sarki, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi. Kuma ba abun mamaki ba ne idan Allah ya ba Binji sarakuna masu son addini. Daular Usmaniyyar karan kanta a Binji a nan aka ba ta security, domin in ba ku manta ba, masarautar Binji wato masarauta ce ta sarkin yaƙin daular. Daga an ambaci kalmar sarkin yaƙi kuma, to an san akwai jaruntaka a ciki da turnuƙo da ƙundumbala da ɗauki ba daɗi don ba musulunci kariya. Wannan gari Allah ka ƙara masa albarka. Ba dogon wa'azi zan yi sosai ba, amma akwai wata matsala guda ɗaya da nake so mu fahimce ta. Akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. Dan ka zama musulmi, to matsalar bata ƙare ba. Me ake so ka samu promotion ka zama? Ana so ka samu promotion ka zama mumini. Idan ka zama mumini, to a lokacin ne ka isa inda Allah yake so ka isa. Wani zai ce, "A to ai duk musulmi mumini ne." Ba haka lamarin yake ba. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Ban sani ba ko an gane karatun. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. To haka kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Na'am, ka zama musulmi babban magana ce. Me yasa na ce ka zama musulmi babban magana ce? Saboda sai ka zama musulmi a lokacin ne Allah ya ɗauke ka aiki, a lokacin ka zama ma'aikaci na Ubangiji, a lokacin ne za a buɗe maka file a wajen Allah, a lokacin ne za a baka personal subhead number, a lokacin ne za a sa sunanka a cikin boca, yadda kana cikin waɗanda Allah ke karɓar ayyukansu yana biya. Amma idan baka yi kalmar shahada ka zama musulmi ba, to duk ibadar da kai wa Allah, Allah bai so. Duk abin da kai zero za a rubuta maka. Wato yadda misalin yake, mu ɗauka ƙaramar hukuma ta Binji Local Government ta ɗauki ma'aikata waɗanda suke mata aikin bayin fulawa. Na'am, da ka zo ka ga ana bayin fulawa, sai ka ga aikin yana da sauƙi, kai ma sai ka nemo aron bokiti, sai aka ci gaba da yin bayi da kai har wata ya ƙare. Bayan wata ya ƙare, an zo ana biyan albashi. Na'am, kai ma sai ka zo ka jona layi, ana biya, sai aka iso kanka. Kashiya ya ce, "Kai kuma ya sunanka?" Ka ce Ɗan Ladi. Aka ce, "To Ɗan Ladi daga ina?"
Ka ce Binji. Aka ce me ke tafe da kai? Ka ce da ni aka yi bayin fulawa. Aka ce a kai ma'aikacin local government ne? Ka ce to ko dai ni ba ma'aikaci ba ne, da ni aka yi. Kana da file a nan? A'a. An baka appointment letter? A'a. Kana da personal subhead number? A'a. Akwai sunanka a boca? A'a. To kaka? Ka ce wallahi wata ran ma ina rigan su zuwa, da sassafe nake zuwa a yi bayi da ni. Da Allah bari in tambaye ku, za a biya ka salary? Me yasa ba za a biya ka ba? Eh, saboda kai ba menene ba. To duk wanda bai yi kalmar shahada ya zama musulmi ba, to duk ibada da yawa Allah ba a biya. Da zai ga masallaci ana sallah ya shiga a yi da shi, zero. Ya bi uwarsa, zero. Ya bi babansa, zero. Ya taimaki maraya, zero. Ya taimaka wa tsofaffi, zero. Ya sada zumunta, zero. Ya gaida makwabci, zero. Ya girmama malamai, zero. Ya zero, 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 zero. Kenan ka'ida ta farko kamin a fara karɓar aikinka sai ka zama me? Sai ka zama musulmi. Kenan wannan ƙaramar magana ce ko babban magana ce? Babban magana ce. To amma wannan bai wadatar ba. Ran da ka zama musulmi ba daga nan ne za ka zama mumini ba, sai ka yi aiki tukuru kamin ka zama mumini. Allah rama in baka manta ba, wasu larabawan ƙauye sun zo jan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalatil a'rabu.
قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Wa in tuti'u Allah.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce qalatil a'rabu, wasu larabawan ƙauye sun sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo sai suka ce amanna, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi imani. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lan tu'minu, ba ku yi imani ba tukunna, walakin sai dai ƙulu, ku ce aslamna, mun musulunta. Ku yanzu musulmai ne ba mumine ba ne tukunna. Me yasa? Allah ya ce walamma yadkhulul imani fi qulubikum, har yanzu tukunna imani bai samu gindin zama a cikin zukatanku ba. Amma sai Allah ya ce wa in tuti'u Allah wa rasulahu, idan kuka yi wa Allah da manzo biyayya, tunda dai har kun musuluntan, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku wani abu ba daga ayyukanku, Allah zai karɓa. Kenan wannan shi yake nuna akwai bambanci tsakanin wadawa, tsakanin musulmi da mumini. Na'am, bayan ka zama musulmi yanzu kai sabon ma'aikaci ne. To idan ka dage da sallah kan lokaci, sallar jam'i, biyayya ga iyaye, sada zumunta, hailala, istighfari, salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kyautata makwabtaka, girmama manya, tausayin na ƙasa, da wayannan kyawawan ayyuka, sai Allah ya maka promotion, sai ka koma mumini. Sai ka koma me? Mumini. Idan kana mumini, ran nan tsautsayi ya same ka sai kai zina, sai Allah ya ce mala'iku ku ƙwace identity card din shi na zama mumini, yanzu sunansa musulmi ba mumini ba ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai yi zina ba yayin da yake zinar alhali yana mumini. Idan ka je kai sata, sai a karɓe ID card ɗinka na zama mumini, yanzu ka samu demotion, ka dawo musulmi. A ba ce kai kafiri ba ne, sunanka musulmi amma ba mumini ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mumin, ɓarawo ba zai yi sata ba yayin da yake satar yana mumini. Idan ka je ka sha giya, sai a ƙwace ID card ɗinka na zama mumini, amma demotion, ka dawo musulmi. A kai ba kafiri ba ne, musulmi ne amma ba mumini ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yashribul khamr hina yashrabuha wa huwa mumin, dan giya ba zai sha giya ba yayin da yake shan giyar yana mumini. Kenan aikata munanan ayyuka su za su yi ma demotion daga mumini ka koma me?
Ka koma musulmi. Wannan ita ce matsalar da muke fama da ita a Najeriya. Mafi yawan musulmai a Najeriya musulmai ne, ba mumine ba ne. Me yasa na faɗi wannan magana? Saboda akwai masu keta dokokin Allah da yawa, kuma wannan shi yasa muke shan wahala. Na'am, yanzu ka zagaya cikin ƙasa, sai ka samu bugaggen ɗan giya kuma musulmi ne. Sai ka samu musulmi a gidan giya, shi kadai zai iya shanye kwalbar Gulder 15 a lokaci ɗaya. Sai ka samu ana competition na shan giya, musulmi ya zo na ɗaya. Masabaka ta shan me? Kwanan nan a Turai aka yi masabaka wai ta cinye fiffiken kaza. Wai wata ƙungiya ce ta shirya gasa ta cinye fiffiken kaza. Fika-fikan kaji aka samu aka dafa, aka zo aka tara, sai a danna ƙaraurawa, sai 'yan takara su fara ɗauka suna cinyewa, ana ƙirga fiffiken kaza nawa ka cinye a minti nawa. Wanda ya zo na ɗaya, wai wani kafiri mai suna John wane ne wane ne, wai ya cinye fiffiken kaza 191 a minti 12. To amma wannan ai abu ne mai kyau, tunda cin fiffiken kaza ba haramun ba ne. To amma a ce ana gasa ta shan giya, a samu musulmi ne ya zama na ɗaya a wajen shan giyar. Manya a ƙasar nan, wai giyan ma ba a shan ta kwalba, wai saboda me? Wai talakawa na ganewa. Yanzu sai giya ta tontom ake sha. Kawai kaga ana taro, kaga wani gwamna ya ɓare tontom ya jefa a baki, kai ka ɗauka yana shan Malta ne ko wani abu, ashe wata Gulder ce mai ƙarfin bala'i, yana tsotsawa, yana tsotsawa, can in ta fara ratsa shi sai ya fara wani bilinki bilinki da ido, sai ka ce ɗan wuta. Wannan mumini ne? Menene? Musulmi ne, ba mumini ne ba. Sai ka je ma'aikata a local government, da za ka je Binji local government, idan aka ɗan yi wata ya cuwa-cuwa ko wuru-wuru, idan aka kafa kwamiti, sai ka samu akwai Muhammadu da Umaru da Usman da wane ne a ciki. Wayannan muminai ne? A'a, musulmai ne, ba muminai ba ne. A same ka a ministry kai kadai ka sace miliyan 37.8 kai kadai. Ɗigo takwas ɗin ya isa wani har rayuwarsa ta ƙare yana cefa ne. Kai duk ka kwashe, kuma ka ce kai musulmi ne. A kwakwala idon wani, a ce musulmi ne ya kwakwala idon, ko wani da sunan musulunci, watakila da sunan malanta, shi yasa a je a kwakwalo idon wani a kawo masa zai haɗa lakani. A sace jariri a yi tsafi da shi, a samu wayanda suka yi tsafin ko suna kiran kansu musulmai. Wani irin bala'i ne wannan? Zina ta fesu ta watsu, ka ga mazinaci kuma a cikin musulmai. Yanzu yau mutum na iya zina da 'yar makwabcinsa, aboki ya zina da matar aboki. Kai, bala'in ya wuce nan, an kai matsayin da yaya zai yi zina da kanwarsa a cikin gida. Bala'in ya wuce nan, mun samu cases a Najeriya inda uba ya zina da 'yarsa kuma musulmi ne. Ban gane ba. Sannan ku ce ba za mu shiga matsala ba. Kai, ku saurara ku ji. Duk taimakon da Allah ya yi alkawari zai yi a Alkur'ani mai girma, wallahi ba musulmi ya yi alkawari zai yi ba. Su waye alkawari zai taimaka? Muminai. Idan ba ku zama muminai ba, to maganar tsammanin samun taimakon Allah, ku cire zuciyarku. Allah bai ba ku garanti ba, Allah bai muku alkawari ba. Ku saurara ku ci. Daga lokacin da kuka yi wa imani ku sabis, kuka masa cajin batir, to Allah ya muku manya-manyan alkawari guda biyar a Ƙur'ani mai girma. Wayannan alkawura guda biyar, kowane guda ɗaya ya ishe ku, balle a haɗa muku su gaba ɗaya. Wani alkawari ne wannan? Alkawari na farko shine ma'iyyatullahi tabaraka wa ta'ala. Allah da kansa ya ce yana tare da ku. Allah yana tare da wa? Wanda Allah ke tare da shi, akwai mai iya karya shi? Wanda Allah ke tare da shi zai wulakanta? Wanda Allah ke tare da shi zai kaskanta? Wanda Allah ke tare da shi zai tozarta? Abokin gabansa na iya karya shi? Kenan idan muna so Allah ya zama yana tare da mu, ƙa'ida ta farko sai mun zama cikakkun masu imani.
Alarama, bari in baka address. Tafi cikin Suratul Anfal. Allah madaukin sarki ya ce in tastaftihu faqad ja'akumul fatu.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح.
Wa in tantahu.
وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Yayi dan birni.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت ولو كثرت وأن الله مع
المؤمنين. Wato bayan an yaƙin Badar, sanda za a je yaƙin Badar, Abu Jahil ibn Hisham, Fir'auna hazihi umma, ya yi wata addu'a, ya ce ya Allah, da mu da Muhammadu, ya Allah, wanda ka san shi ne kan bata, wanda ka san shi ya yanke zumunta, wanda ka san shi ya zo da abin da baka so, ya Allah, gobe ka halakar da shi. Gobe ka yi me? Wai ka ji wa Abu Jahil ne, wai shi da Muhammadu, wai wanda ba kan kaji shegantaka, wai wanda ba kan gaskiya yake ba. Kun san dalili? Wanda bai kan gaskiya ko yaushe ya fi tuhumar wanda ke kan gaskiya da cewa shi ke kan bata. Mutum shi ne kan bata, kai kuma kana kan sunna, to amma ya fi tuhumar ka. Shi yasa Qur'ani ya ce innal ladzina ajramu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Allah ya ce innal ladzina ajramu, lalle mujrimai, criminals, yan ta'adda, masu saba dokokin Allah. Allah ya ce kanu minal ladzina amanu yadhakun. Wani abun ban tausayi kuma suna in sun ga masu imani sai su rinka yi masu imani dariya. Su rinka yi wa dariya masu imani, wai sun ga ƙauyawa, sun ga gidadawa, da sun ganka da dagagge wando sai a ce ka tsallake ruwan sake. Ba haka ake faɗa ba? Ko kuma a ce masu sa wandon ƙannansu. To amma ku lura da wani abu guda ɗaya. Ku kalli Fulani. Fulani, eh? Suwa? Fulani, musamman Fulani na daji da sauransu. Ya wandonsu yake?
Sama.
A ɗage. Kun san me yasa wandonsu yake a ɗage? Saboda jikokin Shehu Ɗan Fodiyo ne. Ko ba jikokin Shehu ba ne? Shehu ba barbare ne? Ba haushe? Ba menene? Ba Fulatani ko? To Fulani ya kuka ga suna sa wando?
Sama.
A ɗage sama ko? Ai wannan ɗage wannan da kuka gani wai har ana cewa kafi shanu wuya. Babu, sunna ce suka koyo daga wajen kakansu Shehu Mujaddidi. To kai kuma sai ka zo ka ga mutum da ɗagagge wando kana dariya ka gan shi ɗan ƙauye. Wai kafi shanu wuya. Ko ka gan shi da gemu, in ka ga ɗan taure a ce ostas. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Bayan haka fa'ala ramma wa iza marru.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Idan criminals masu laifi 'yan ta'adda suka zo za su yi kiliya da masu imani, ya tagama zun, sai su rinka zundansu, a rinka zumbura da baki ana isu ne masu sabon addini na su ne, wal wahabiyatu da wahabiyatu su ne. Bayan haka fa, bayan haka.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Allah ya ce wa idan qalabu ila ahlihim, idan kuma suka juya su wa'annan masu laifi masu saba dokokin Allah suka koma zuwa ga iyalansu, kuma sai su koma suna alfahari, suna ganin su wata tsiya ce, amma sun manta sun bar dokar Allah, sun bar sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Wa iza ra'awhum, in suka ga masu imani wa'anda ke kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Kalu, sai ka ji suna cewa inna ha'ula'i, lalle wa'annan ladallun, ai batattu ne. Ba zan manta ba, wani yana gaya mun an kai shi ƙara wajen baban shi saboda ya shiga izala. Baban shi ya kira shi ya ce, kai, an ce kun shiga izala, ni ba ma izala ce tafi bani haushi ba, sallah kuma an ce ta sayarwa ce, wai sallar yin izala ta sayarwa ce. Sai ce, to baba, ka duba da kyau mana, idan har sallar mu ta sayarwa ce, me yasa tamu ta sayu, ita ake siye a kasuwa ba a sayan tasu? Ai me Allah ya ce a gaba da rama?
وما أرسلوا عليهم حافظين.
To sai ga Abu Jahil yana addu'a yana, ya Allah, duk cikinmu wanda bai da gaskiya mu da Muhammadu ka halakar da shi. Washe gari kuma Allah ya halakar da su Abu Jahil a yaƙin Badar. To sai Allah ya ce in tastaftihu, in kun nemi buɗi kun yi addu'a, faqad ja'akumul fatahu, ga ansa addu'a ku ta zo. Allah yana magana da su Abu Jahil da kafiran Makka. Allah ya ce wa in tantahu, amma idan kuka tuba kuka gyara, fa huwa khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku. Allah ya ce wa in ta'udu, in kuka sake dawowa kuka yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce na'ud, za mu dawo mu ba Annabi nasara. Walan tuguniya ankum fi'atukum shay'an walau kasurat. Duk taron dangin da kuka yi don ku yaƙi Annabi a yaƙin Badar, taron naku ba zai amfane ku da komai ba ko ya fi haka yawa, in ji Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce wa annallaha ma'al mu'minin, Allah yana tare da masu imani. Akwai inda Allah ya ce wa annallaha ma'al muslimina? Da suwa Allah ya ce yake tare? Ma'al mu'minina, masu imani. Ya ku bayin Allah, in kuna so Allah ya zama tare da mu, sai mun tuba mun gyara. Masu wasa da sallah su daina, a lura da sallah. Wanda bai zuwa jam'i masallaci ya rinka zuwa jam'i. Wanda bai tarbiyyar 'ya'yansa ya tarbiyyaci 'ya'yansa. Saurayin da bai da sana'a, wal fauru da gaggauta fararun farilla ya je ya nemi sana'a. Wanda bai zuwa makaranta koyan addini ya je ya koyo. Mazinata a tuba, mashaya giya a tuba, 'yan wuru-wuru a tuba, 'yan babakere and handamization a tuba, 'yan murkususu a tuba. Mu gyara ayyukanmu duka mu koma zuwa ga Allah. Allah sai ya zama yana tare da mu. In Allah ya zama yana tare da mu, babu mai iya wulakanta mu. Amma kana shan giya, kafiri yana shan giya. Ka yi ƙarya, kafiri ya ƙarya. Ka ci riba a kasuwa, kafiri ya ci riba. Ka ga mota ga carbi a rataye, an yi fakin ɗinta a ƙofar gidan giya. Ina direban motar? Ya shiga gidan giya zai sha. Kafiri ya ga carbi a mota, ai ya san motar musulmi ce. Mutuncin musulunci da musulmai zai zube ko ba zai zube ba? Zai zube. To kuma Allah ba zai taimake mu ba, mun rinka shiga wulakancin da ba mu san kanshi ba kenan a cikin rayuwarmu. Wannan shine alkawari na farko da Allah maɗaukin sarki yawa masu imani. Allah zai kasance tare da su. Ya Allah, ka kalli halin da muke ciki a Najeriya. Ya Allah, ka kalli halin da musulmi da musulunci suka shiga a Najeriya. Ya Allah, ka ba mu ikon gyara ayyukanmu, mu zama mumine na gaskiya domin mu samu taimako a wajenka ya Allah, domin ka kasance kana tare da mu. Alkawari na biyu da Allah ya wa masu imani shine Allah ya musu alkawari duk inda suke sai ya taimake su. Wanda Allah ya taimaka, akwai mai iya karya shi? Wa ya taimaki Annabi Nuhu ya halakar da duniya gaba ɗaya? Wa ya taimaki Annabi Hudu ya turo tsawa ta halakar da Adawa? Ya turo iska ta halakar da Adawa? Wa ya taimaki Annabi Salihu ya turo tsawa ta halakar da Samudawa? Wa ya halakar da Fir'auna zil autad? To duk wanda ya ce zai cutar da musulunci, in kun zama masu imani, Allah ya alƙawarin zai taimake ku akan shi. Duk yadda ya buga bai iyawa. Ya za ku samu wannan? Alarama, Allah maɗaukin sarki ya ce inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Ya ce wa kana haqqan alaina.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Ya ce wa inna jundana.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Kai, ku ce Allahu akbar. Ku saurari magana kai tsaye daga Allah. Taimakon wa muke nema? Allah. Banda Allah ba wanda muke neman taimakon shi. To Allah ya ce in muna so bai taimake mu sai zama mu zama muminai. Dan muna musulmai, wannan ba zai sa Allah ya taimake mu ba.
Kawai sunanmu musulmai? A wannan bai wadatar ba. Mun rinka shan wahala da kaskanci sai mun samu promotion mun zama muminai. Allah ya ce inna lanansuru rusulana. Lalle mu inji Allah mun yi alkawari za mu taimaki manzanninmu inji Allah. Allah ya cika wa manzanni wannan alkawari. Allah ya taimaki annabi Hudu. Allah ya taimaki annabi Nuhu. Da mutane suka bijire suka matsa masa lamba, ruwa Allah ya kawo ya cika duniya. Annabi Lutu Allah ya taimake shi, garin gaba ɗaya aka cicciɓi garin, mala'iku suka yi wa garin upside down. Annabi Hudu Allah ya ba shi nasara. Ku ga ƙarfi irin na Fir'auna, amma Allah ya ba Annabi Musa nasara ya tsallakar da shi, aka nutsar da Fir'auna a cikin teku. Wannan aikin waye? Aikin Allah. Allah ya ce alkawari zai taimaki annabawa, zai taimaki manzanninsa, kuma Allah ya cika wannan alkawari ya taimaki manzanni. Sai Allah ya ce wallazina amanu. Allah ya ce na yi alkawari masu imani mumini zan taimake su in ji Allah. Allah bai ce wallazina aslamu ba da waɗanda suka musulunta, sai ya ce wallazina me? Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani suka zama muminai. Allah ya ce ya yi alkawarin zai taimake su in ji Allah. Kai, ashe bala'in da muke ciki yan uwa mu muka jawo kanmu. Me yasa muka jawo kanmu? A cikinmu ake samun masu saba dokokin Allah. Ka ci amanar 'ya'yanka, ka ci amanar matanka. Ku zagaya ku ga yadda ake zaman aure, ku ga yadda mazaje suka ɗauki aure a halin yanzu. Wallahi in wata mata tana baka labarin zamantakewar gidan mijinta sai ka fashe da kuka. Ka ci amana Allah, ka ci amana addinin Allah, kuma ka ce kai musulmi ne, amma baka zame mana kyakkyawan wakili ba. Duk inda za a saba wa Allah da kai. Kwanan nan wani fa da sunan musulmi yake cewa talaucin da ake fama da shi, shi yana gode wa Allah, yana so Allah ya ƙara talaucin. Aka ce saboda me? Yace shi mazinaci ne, kuma baya son ya ɗauki cutar ƙanjamau, saboda haka baya zina da karuwa, shi sai da mata aure yake zina. Yace to in ba a talauci, yaya matar aure za ta shiga garari har ta fito ya zina da ita? Wai musulmi ne shi, zinan ma da matan aure yake yi, da matan aure. Ka san bala'in da ke cikin zina da matar aure? Ka san hatsarin da ke ciki? Matar aure ka yi zina da ita. Jiya mun yi wa'azi a cikin garin Kaduna, lakca muka yi a makarantar mata, sai wata ta rubuto takarda da sunan tambaya. Aka gabatar mun da takarda, na ce kar ku karanta wannan takardar. Kun san abin da ke ban mamaki? Wai ta shiga halin kakanikayi da matsi, shine ta je wajen wani domin ya taimake ta. Mata aure ce, ya sa mata sharɗi sai in za ta yi dai zina da ita. Wannan damar ta ƙi, haka haka har ta shiga garari ta rasa yadda za ta yi, ta ba shi haɗin kai ya yi zina da ita kamin ya taimake ta. Ta ce to yanzu gashi ta ji wa'azi, ya za ta yi ta tuba ta koma zuwa ga Allah? Ku zagaya ofis ofis namu ku ga yadda ake zina da matan aure. A kawo mata aure ta zo tana aiki, watakila don ta samu abin da za ta je ta tallafa a gida ta riƙe 'ya'yanta su samu ilimi. Oganta shi kuma a ofis a daidai wannan lokaci shi kuma babbar buƙata sai ya zai zina da ita. Yana faruwa ko baya faruwa? Ku zagaya ku ga abin da ke faruwa. Ku je bankunan mu ku ga abin da yake faruwa. Ku je asibitoci. Yau idan kana da 'ya mace ko matarka, hankalinka ba zai kwanta ba, baka ma san yadda za ka yi da rayuwa ba. In asibiti ta je, likitan an samu fasiki so yake zina da ita. Ya zo ta shegantaka da likitoci suka gano, da abin da ya taka kara ya karya da wanda bai taka kara ya karya ba, sai ya ce sai ya ga tsiraicin mace. Da ya ga mace kyakkyawa ce, sai ya san yadda zai kirkiro hanyar da zai taba jikinta, saboda fasiki ne. Ba wai maganar lafiyarta ba, shi ya ga tsire.